Asiri ne na ansar abu a hannun wani. In kana so ka anshi wani abu a hannun wani ko a hannun wata, kana so ka karɓi abu a hannun mutum ko ya ƙi ko ya so, shine ɗau'an aw karhan, ko ya ƙi ko ya so. Da ka tambaye shi wannan abun ya ɗauka ya baka nan take ba tare da ya ce ma je ka dawo ko kuma bari he gobe ko jibi ko ƙarshen wata ba. Da ka tambayi mutum wannan abun nan take ya ɗauka ya baka. Ko a hannun wata mace kake so ka anshi wani abu, ko a hannun wani namiji kike so ki anshi wani abu, ko kuma wata takarda kike so wani ya sa maki hannu ko kake so wani ya sa ma hannu jikin wata takarda. Wannan asiri ne wanda in dai ansar abu ne a hannun wani ɗan adam, ban ce a hannun aljani ko a hannun wani wannan ba. In dai a hannun ɗan adam ne kake so, da ka tambaye shi abu, wane ba ni kaza, ya ce ga shi nan take, ko kuma wane samun hannu akan abu kaza, nan take ya sa ma hannun ba tare da ya ɓata ma lokaci ba. To ka daure ka aikata wannan asirin mai albarka. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu al'ummar faɗin duniya. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To muna godiya sosai sosai ga masoyan mu, jama'ar mu, al'ummar mu na faɗin duniya, musamman mutanen da suke bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. Idan kai ko ke baƙo ne, sai ku daure ku danna mana subscribing, ku danna mana alamar ƙararrawa ta yadda za ku dinga samun asirinmu da zarar mun ɗora. To yau muna ɗauke da wani gingime mai babba ƙasurgumi kuma shahararren asiri na ansar abu. Asiri ne na amsar abu a hannun wani ɗan adam, ko mutum, ko mace, ko namiji, ko wane ne. In dai ɗan adam ne kana so ka anshi abu a hannun shi nan take, ko mijinki ne yake so ki karɓi kuɗi, ko saurayinki, ko bazawarinki, ko kana so ka anshi kuɗi a hannun wata mace ko wani abu a hannunta, ko wani sa hannu ko wani abu, to a daure a aikata wannan asirin mai albarka. Za a samu biyan buƙata cikin gaugawa. Kuma asiri ne wanda in dai ka yi shi a lokacin da ka yi shi a lokacin ya fara aiki kenan. Za a samu fararen kaji guda bakwai. Yauwa, fararen kaji guda bakwai. Ko maza ko mata duk za su yi. Yauwa, to duk kaza guda ɗaya, duk kaza guda ɗaya za a karanta Tauba ƙafa uku. Bara'atun kenan, Suratul Tauba za a karanta ƙafa uku sai a yanka kazar, sai a ƙara karanta uku sai a ƙara yankawa, a ƙara karanta uku a yanka. Kaga kaji guda bakwai zai zama Tauba ƙafa 14 kenan haka ta kama. To da an kammala wannan aikin, waƴannan kajin a hakansu ba sai an fige su ba, sai a sadaukar da su ga mutum bakwai. To sai a kira sunan wanda ake so a anshi wannan abun a hannun shi, ko mace ko namiji ko sa hannu ko mene ne, sai a kira sunan shi sau 14. Yauwa, sai a bubbuga hannu ƙasa. Nan take ma a kira shi a waya zai ba da, ko kuma nan take a je gurin shi zai ba da. Ko mene ne, in dai an yi wannan asirin la shakka ne, ƙaɗa'an ne, sadidan ne. Muna godiya sosai sosai. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Mana Subscribe da alamar ƙararrawa, sai ku daure ku danna mana subscribe. Muna godiya.